Wata sabuwa, wata sabuwa. Mali ta maka Alger kotu. Dalili, jirginta da ta halbo watannin baya da suka wuce. Algeria ta halbe jirgin Mali, wani jirgi nata na aiki ko jirgi nata na ƙasa da ta sau sabon jirgi ya shigo iyaka tsakanin iyaka da Mali da Alger. Alger ta halbe wannan jirgi ba bisa ka'ida ba. Mali ta yi déclarer kai tsaye, ta nuna ƙin yarda da kuma taka doka ta haƙƙin ƙasa da ƙasa da kuma taka haƙƙin makwabtaka da rashin kyautatawa na halbe mata jirgi da ta yi ba bisa ka'ida ba. Kai tsaye lokacin AES, ƙungiya ce tsakanin Mali da Burkina Faso da Niger, suka sa doka suka ce to sun yanke hulɗa kai tsaye tsakaninsu da Mali, saboda Mali ta ci mutuncin ɗaya daga cikin ƙasashensu, ta taka dokoki wanda ba su kamata ba. A lokacin nan Mali ta ɗauki wani decision, ta ba da haƙuri, ta ce ta yi kuskure, za ta biya wannan jirgi, kuma a yi haƙuri, wannan jirgi da ta harbe ba da gangan ne ba, bisa ga doka ne ya shigo cikin ƙasar ta wai. Amma su Mali sun ce wannan jirgi bai shiga cikin ƙasar Algeria ba. To lokacin da Mali ta yi magana ta ce a biya ta wannan jirgi ko ba ta yarda ba da halbe mata jirgi da aka yi. Algeria ta ce za ta biya wannan jirgi. Kwatsam ana ta tahiya yau da gobe, yau da gobe, shiru kake ji kamar an ji kadisa. To Mali dai yanzu ta maka Alger kotun IC ko AC bisa zarginta na jirginta da ta harbu ba bisa ga ka'ida ba. Wannan takaddama ta bullo kai tun daga lokacin da aka halbe ma Mali jirgi. Mali ta shiga takon saka tsakaninta da Alger. Daman Mali tana zargin Algeria game da goyon bayan 'yan ta'adda ko kuma a ce 'yan tawaye yankin Tinzaouaten da ake yaƙin nan, su suna frontier da Alger, su kuma wa'annan mutane idan 'yan tawayen nan an biyo su ko kuma suna zuwa su yi kwantan bauna a Alger, sai su je su kai hari, ko kuma an biyo su shige Algeria kuma ba dama a shiga can Alger a je a kama su ko a yake su. Wannan zargi da Alger ake yi mata, wani lokaci shugaban ƙasar Algeria shi Tebboune, Abdelaziz Tebboune, ya hito ya gaya ma Mali da Burkina Faso da Niger da kuma duniya baki ɗaya da Afirka, ya ce su ba su da sa hannu game da yaƙan wata ƙasa ko cin mutuncin wata ƙasa, musamman ma ya ce jiran, wai makwabtansu kuma shaƙiƙai, wai 'yan uwansu musulmai makwabta su zo su dinga musu wai gadar zare ko kuma zagon ƙasa don a yaƙi wannan ƙasa ko kuma a mata illa ko kuma a kama mata wajen ta'addanci ko wani abu. Suka ce duk zargin da ƙasashe makwabta suke musu, su sani su ba su da hannu game da kowace ƙasa, ba za su yarda kuma su sa hannu game da watsewa wata ƙasa ko yaƙan wata ƙasa a ƙasashen su na Afirka da kuma makwabtan ƙasashen su. Suka ce wannan abu ne da suke kira wanda zargi ya fara yin yawa da ake yi musu. Suka hito suka wanke kansu, suka ce makwabtansu su sani su ƴan uwansu ne, musulmai ne, su makwabtansu ne, ba zai yiwu ba su sa hannu ko kuma su goyi bayan yaƙin wata ƙasa ko su goya ma wata ƙasa a dinga ma wata ƙasa zagon ƙasa. Ba su da sa hannu, ba kuma wanda za su kama ma a yaƙi wata ƙasa. Don haka duk zargin da ake musu suna son wannan zargi ya ƙare ya tsaya. Kowace ƙasa sun hito sun wanke kansu, suka ce ba ƙasar da za su yarda su sa hannu a yaƙe ta ko kuma su kama masu 'yan ta'adda su yaƙi wata ƙasa. Duk da haka AES ba su yarda da wannan magana ba. Akwai zarge-zarge mai yawa da ake yi ma Mali game da yaƙe-yaƙen da ake yi, musamman yaƙin Tinzaouaten. Wannan yaƙi da ake yi shine ya zamanto har aka halbe jirgin Mali. Yanzu dai Mali ta maka Alger kotu, ba ta yarda ba akan wani jirgi da aka halbo. Allah sa a yi nasara, Allah kiyaye gaba.
Assalamu alaikum. Ina yi ma kowa fata alkhairi. To, a wannan hoton da ni kafe ina ga dukkan 'yan Nijar, ko na ce mafi yawan 'yan Nijar za su iya su san ko wane ne mai wannan hoton. Idan a wanda bai sani ba, to wannan shine Udu Inusa. Babban ɗan kasuwan nan, hamshaƙin mai kuɗi ne a cikin ƙasar Nijar. Shina ɗayan cikin manya-manyan masu kuɗin da ake zanawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau yana a hannu, an tura ƙeyarsa a gidan maza. A nan nikan yi jan kunne ga waɗanda ke ganin cewa sai talakawa ne kaɗai gwamnatin Nijar takan iya kamawa, amma gwamnatin Nijar ta wancan lokacin Ba ta wanga lokacin ba. Wagga gwamnatin ba ta kamawa sai wanda yake da laifin da ya kai da a kama shi. To ina son da masu ire-iren waɗannan kalaman su sani. Kun dai ga wannan mai kuɗi ne kuma hamshakin mai kuɗi a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda ni ce, an tusa ƙeyarsa a zuwa gidan maza. Ba shi kaɗai ba, akwai ga yadda ni samu wannan labarin cewa hadda shugaban, ko na ce tsohon shugaban ma'aikatar Duwan, Uban Dawaki, shi ma an tusa ƙeyarsa zuwa gidan maza. A bisa wani laifi ban sani ba, sai idan gwamnati ta yi bayani. Hannunka mai sanda nake yi ga 'yan Nijar, ga wasu da suke saman wagga kafa ta social media, masu ta faɗa cewa sai dai a kama talaka, masu kuɗi da ma'aikanta su hukunci baya hawan kansu. To ina son da ku tuna, hakan da kuke faɗa a waɗancan gwamnatoci ne da suka wuce. Wagga gwamnatin, kamar yadda ni ce, ba ta kamawa ko tusa ƙeyan mutum a gidan yari sai idan ya zamo mai laifi. Sawa kai mai kuɗi ne, sawa kai ma'aikacin gwamnati ne, sawa kai talaka ne. Idan kai yi abun da ya taka doka, to wallahi doka za ta yi aiki a kanka. Wallahi ni ina cikin waɗanda mun daɗe muna faɗa cewa wallahi doka za ta kafu, za ta tsayu, za ta yi aiki a cikin ƙasar Nijar. To wallahi kuma ga waɗannan kalaman da mun kai ta faɗi suna ta tabbata ɗai bayan ɗai. Rigima ce ke ga waɗansu waɗanda a lokacin baya suke ta ganin cewa doka an ƙi a tsaida doka, ba za a iya tsaida doka ba. A nasu gani, a nasu tunani. To wallahi kuna dai gani, kama ire-iren wanga da ma wancan da ma waɗanda suka gabace sa manya-manya gazum-gazum. Wannan alama ce ta cewa doka tana aiki. Duk wanda ya taka doka, to kuma doka za ta taka sa, ta kuma karya sa. To fata alkhairi, fata alkhairi nike wa 'yan ƙasa ta Nijar. Sa'an nan wasu daga cikin 'yan TikTok ire-iren su Bashir. Bashir, ka shiga taitayinka. Wallahi tallahi ka shiga taitayinka. Dose ɗinka ya kusa cika. Magana gaskiya ni kan faɗa maka. Hujjoji sun tattara a kanka. Hujja, duk abin da ake buƙata na hujja wanda ake iya gabatar da mutum don ya zo ya ba da bahasi, wallahi kai Bashir ba irin wanda ba su tattara ba a kanka. Don haka ka kiyaye. Babu wai ka ce barazana ake maka, babu wani zancen barazana. Kai ke ma kanka barazana da kanka. Don haka sai a kiyaye. Hausawa muka ce idan kunne ya ji, to gangar jiki ya kamata ta tsira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne ake ce ma Hudu Yunusa? Hudu Yunusa kowa ya san babban ɗan kasuwa ne a cikin ƙasar Nijar, waɗanda suke kasuwanci, mayya-mayyan 'yan kasuwa waɗanda suke oda kaya daga ƙasashen waje su kawo cikin ƙasar Nijar. To yau shi ma ta biyo ta kai ne. Hudu Yunusa ta biyo ta kai ne. Shi yasa muke ce ma 'yan Nijar a ci gaba da addu'a, ai ta addu'a. Duk wani ɗan kasuwar da yake so ya kama Nijar cikas, duk wani ɗan kasuwar da ake game kai da shi ana cutar da talakawa na Nijar, to muna son su ma duk a kama su. Sannan tsohon shugaban Duwan wanda aka ce ma Abu Uban Dawaki, shi ma ya shiga hannu. Abu Uban Dawaki ya shiga hannu su da Hudu Yunusa. 'Yan kasuwa waɗanda suke ci amana ƙasar Nijar, ɗaya bayan ɗaya duk sai an kama su. Wanda lokacin kudeta kowa ya gani kayayyakin da ana saida su jika 10-10, 'yan kasuwan nan suka mai da kayayyakin nan jika 20-20, saboda a to a yi zanga-zanga, talaka ya shiga cikin kunci. To muna fata ga Allah duk ɗan kasuwar da Yake da hannu wajen kawo mu ƙasar Nijar cikas, yake da hannu wajen cutar da 'yan Nijar, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala Allah ya sa a kama su ɗai bayan ɗai. Sannan duk wani duwan wanda yake da hannu shi ma, kai duk wani mutum ba waɗannan ba, duk wani mutum wanda yake son ya cutar da ƙasar Nijar da 'yan Nijar, Allah Subhanahu wata'ala Allah ya kawo ƙarshen su, kuma in suna shiryuwa Allah ya shiryar da su. Yau dai kun gani wannan Habu Uban Dawaki, Colonel Abu Uban Dawaki, tare da shi aka yi kudeta, tare da shi aka yi wannan kudeta ta le 26 juillet 2023. Amma da yake gaskiya ce an kazaka, Cani ya yi rantsuwa da cewa duk wanda yake son ya kama ƙasar Nijar cikas, ya kama talakan Nijar cikas, insha Allah sai an ɗibe haƙƙin ƙasa gare shi. Wannan shine ake cewa mulki na tsakani da Allah. Wannan shine ake cewa mulki na gaskiya. Yan uwa, ku yi fartajen bidiyo saboda in mun samu abubuwa wanda ya kamata mu kawo muku masu ƙayatarwa domin ƙasar mu ta Nijar. Ku zan fartajen bidiyo. Kuma a ci gaba da addu'a, malumman mu muna yi muku fata alheri, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da alƙunutu, a ci gaba da sauke alƙur'ani. FDS aikin ku yana kyawu. Shugaban ƙasa mai albarka Allah ya kare shi. 'Yan ƙasa 'yan Nijar, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da haɗin kai da 'yan uwanmu. Allah ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya, 'yan Nijar 'yan uwana duk inda muke diaspora, mu ci gaba da kira alkhairi wa ƙasarmu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayya qayyum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.